أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Da Allah duk wanda ya ji wannan karatun ya yi ƙoƙari ya tura ma shugaban ƙaramar hukumarsa ko gwamnansa. Bari ku ji karatun.
Mu'awiya ake tambayan uwar shi Hind, ke wannan kin kawo muna mutum wanda ya iya siyasar duniya. Wai Balarabe ba mutumin da ya fi wahalan mulkin shi kamar Balarabe a duniyan nan. A kamallake shi ya maka da'a, babu wanda yake da wahala kamar Balarabe. Shi ne ake mamaki. To shi Mu'awiya ya iya haɗa kan Larabawa. Abubakar sai da amfani da takobi dole suka bi shi, amma shi fa ya haɗa kansu. Akwai ne ake cewa amul jama'a, amul jama'a. Sahabbai bayan Annabi sun wargaje, la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd, sun wargaje. Amma akwai ta shekara na kiranta amul jama'a, an tattaru kamar yadda Annabi zo hadisi, za a zo mutane su tattaru kamar yadda kirazza suke tattaruwa a kashi, ko ba ku ganin su daban-daban su haɗe. Akwai mutumin da za su haɗe a kan shi, Annabi ya magana shi, Mu'awiya. Yaya kika yi tarbiyyan wannan bawan Allah ya iya haɗa kan Larabawa? Abin mamaki ake tambaya Hind. Ita kuma sai ta ji mai tambayan ma ya rage, bai mata adalci ba, domin sai ta ce a'a, ba wai ta yi tarbiyyan shi ba ne don ya iya haɗa Larabawa ya mulke su ya nuna musu abu na, a'a, ai hadda ajam, hadda wanda ba Larabawa ba, al'arab wal ajam, ya iya mulki, ba mai kuka, duk masu faɗa ya haɗa su sun bar faɗa, kuma kowa ya samu wadata, kuma kowa an samu duniya an buɗe. Mu'awiya ya kamata a ɗauki wani dirasa kan siyasat Mu'awiya, yadda ya mulki, yadda iya mulki. Wani duk mai neman mulki a zo a zauna da shi a koya mishi. La mafarra minhu, ba tsanani ba ne. Ali bin Abi Talib tsanani da gaskiya kuma sharaf, yana da sharaf. Amma da ya zo da tsananin shi, mutane mai suka yi? Walau kunta faddan ghalid alqalbi lam faddu min hawlika. Da ya zo kawai sahabban suka dare kashi huɗu. Duk khilafa da ya shekara 4 cikin fitina. Aisha da ummahatul mu'minin da suka je Makka sun dare, Muawiya a Sham ya dare, ga su Abdullahi bin Umar, su Abu Ubay bin Ayyub al-Ansari da sauran suka ce ba ruwanmu. Sannan ga mabiyan shi sahaba Annabi kashi huɗu. Su ɗin nan dukan sun nan da ya zo kan Muawiya sai ya haɗa su, tattaro su duka aka haɗa. Shi ne amul jama'a, shi ne musulunci yake so, aljama'a, haɗuwa. Saboda haka ɗan siyasa shi ne wanda zai kira wannan wannan ko mutum na zagin ka. Mu'awiya ce in alaƙa ta da kai zare ne haka, kai kuma kana so ka yanke alaƙa da shi, ka ja zaren da ya tsinke alaƙa, wato mai da alaƙa kaman zare, kana so ka jawai ka tsinke ka rabu da shi. Yace in ka ja zaren nan, ni sai in sake shi daga wurina don kada ya tsinke. In na ga kuma ka sakin dan jawo. Haka yake siyasa da mutane. Shugaba bai hushi da mutane, bai hushi. Wani na zagin ka, jawo shi, mene matsalan ne? Naji an ce kana babatu, mene matsalan? Shine shugaba. Sannan ka zama shugaba kuma haƙƙin kowa na wuyanka, shi yasa ka ji tsoron haƙƙin wanda baka shiri da su ma, domin su ne watakila ranar tashin kiyama su ce ban yafe ba. Sau ka fara kula da su wanda baka yi da su, domin in kai shugaba, muna karanta siyasar shar'iyya, in an baka shugaba amana aka baka. In ɗan sanda wanda ko da ba wanda kake so wani ya fi iya aiki, ka ɗauko ka bashi aka ce, ba ka ce a wannan ya mun campaign ba.
Wannan ya taimakan mu tsare akwati lokacin da muke satan zaɓe ne. Ai mana ba shi ne ake ba da matsayi ba. Wannan ya ba mu kuɗin campaign. Wallahi Allah zai tambaye ka, domin in ka zama shugaba dukkansu da mai son ka da maƙiyinka haƙƙinsu ɗaya. Sannan kuma akwai wani abu da ba sani ba, haƙƙin mutane ya fi akan haƙƙinsu. Umar bin Khattab ya tashi yana isma wati uku yi mun ta'a, ku yi mun ta'a. Sai wani ya ce ga tufan Umar gashi nan dogon mutum masha Allah riga har ƙasa. Wani sahabi ne ya ce la sam'a wala ta'a, babu. Ina ka samu wannan dogon yadin, mu an ba mu rabi rabi. Saboda haka shugaba a kul kai wani abu wanda talaka ba zai yi ba. Ina gaskiya ne, ba za ka ci shinkafa basmati ba, sannan talaka ma sai yan gida zai ci. Ka ci abin da yan talaka yake ci. In baka da lafiya kaka je Ingila, ka tsaya nan gashi nan asibitin Dutse a yi maka kai ma. Wallahi shi ne hisabin, ai shi ne hisabin. ‘Ya'yanka su shiga gashi nan government college, ‘ya'yanka su shiga government college dukansu, amma ‘yan kuna Ingila, in ba ku lafiya kuna Ingila. Ka je ka ga abincin da suke ci, ka ga abincin da suke ci shine mutane sun ji yunwa sun fasa wurin da aka tara abincinsu, kuma kun zo kuna babatu babatu. Me za ku yi? Ya kamata ku kare fuskan ku da kunya. Ya muka bar mutane da wahala? Ai kasan wani abu, in ka ga jama'a irin wannan sun je suna wannan ba barna ba ne, ba barna ba ne. Amma ɗaya biyu ɗaya biyu. Umar bin Khattab wata rana da aka yi amul jama'a, aka yi maja'a, aka yunwa, ya ce kai shari'a musulunci zan jingine ta, ba magana yanke hannun ɓarawo, domin ban san watakila yunwa ta sa shi sata ba. Ba maganan yanka hannun ɓarawo, ba ɓarawo wannan shekara don yunwa. Saboda haka in sun faɗa sun fasa warehouse, ai ba sata suka yi ba, yunwa suke ji. Don ba mai hankali da zai je ya fasa abin nan, yunwa suke ji. Shine risalar. Shine risalar. Wani yana ce a'a to kun ga arewa mu ba mu yi ba, idan ma ai mu an taka mu an danne mu. Arewa an taka mu an danne mu. In kun san abin da Aminu Kano ya ƙoƙarin yin redemption, ya ce talaka ka tashi ka miƙe, kai ma sayyidi ne, kai ma sayyidi ne. Mu an taka mu an danne mu, ba mu iya magana, ana kashe mu, ana kidnap ɗinmu, muna duk. Akwai wanda yake wai ke jin daɗi ne, amma ba za ka yi magana ba. Don me? Dan an riga an danne mu. Amma su can ba a danne su, don da Bature ya zo ya yanta su, suna da baki. Kun gane? Ba wai da'a da biyayya ba ne, a'a, arewa an danne ta ne domin me? Irin abin da ke faruwa arewa na kashe mutane, na sace mutane, a ce kuma mu zauna mu shi shi ne da'a. Wannan ba da'a ba ne, wannan sakarci da wawanci ne. Ba nan muke muku magana ba. Umar bin Khattab yake ce mai isma wati wace la sama wala ta'a, mun ganka da tufa biyu, ba za mu je ba. Ya kai ka same su? Sai da ya tashi ya bayani, Abdullah ka tashi kai bayani. Ya ce eh tuna gaba ba na tsawo dogo, kuma yadin ba zai isa mutum ɗaya ba, sai na ɗauki nawa rabo na bashi. Ya ce a to yanzu maka sa'a. Muhasaba, dole shugabanni ku sa su gaba ku yi muhasaban su. Ka ku zauna wai kuwa tsoro ba tsoro ba ne, ba tsoron Allah ba ne, tsoron mutum ne. Domin an yi tarbiyyan ka ga kanan kullum duke duke duke. In sarki ya zo a faɗi, in mai kuɗi ya zo a yi haka. Al'umma mu take. Ba addinin musulunci ba ne, addinin mu shine muhasaba. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Mafi tsana shine kai shiru.
Sai kuna muhasaban shugabannin nan, ba su fi ku da komai ba. Umar bin Khattab ya ce, wallahi ba mu fi ku alheri ba, sai dai mun fi ku kayan nauyi da muka ɗauka. Nauyin mutane suka ɗauka kawai. To amma ba san nauyin ba, suna ganin fadl, suna da wata falala akan mutanen da su haƙƙin suna kansu. Ba sa ba mutane haƙƙi, suna ganin wani falala.
To wannan shine karatu. Duk wanda ya ji ya ɗauka ya ba shugaban ƙaramar hukuma ko kansila ko ciyaman ko ɗan majalisa ko sanata ko gwamna, kila ba su taɓa jin irin karatun ba. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ma salam.